Rana ce ta Lahadi, rana mai sanyi da ta dawo daga talla, ta tarar da mahaifiyarta na shan ruwan sanyi a ƙarƙashin bishiya. Sun yi 'yar hira kaɗan, sannan Salma ta shige cikin gidansu mai katanga da ciyawa don hutawa. Amma kafin ta samu hutun da take buƙata, sai suka ji ihun mutane a waje. Ihu mai cike da tsoro da firgici. "'Yan bindiga! 'Yan bindiga sun shigo riga!" Gaban Salma ya faɗi. Kafin su yi yunƙurin tserewa, sai ga motocin Hilux guda biyu da manyan mutane riƙe da bindigogi. A cikin ƙanƙanin lokaci aka tattara dukkan 'yan matan da ke rigar, ciki har da Salma. Mahaifiyarta ta yi ƙoƙarin hana su, amma wani ɗan bindiga ya kwaɗa mata mari mai ƙarfi har ta faɗi ƙasa sumammiya. Salma ta yi kuka tana ihu, amma ba wanda ya saurare ta. Sun jefa su a bayan mota, sun rufe bakin duk wanda ya yi ƙoƙarin magana da ƙyalle mai wari mara daɗi.
Hausa Folklore One. Barkanku da dawowa.
A cikin wata ƙaramar rugar Fulani mai suna Rugar Ɗan Maliki, rayuwa na tafiya a hankali kamar yadda kowane yanki na ƙauye ke kasancewa. Duwatsu da ciyayi sun kewaye rugar. Garken shanu da ke komawa gida da yamma da ƙamshin garwashi daga murhun shinkafa na mata na ta tashi a cikin wannan rugar. Wannan ita ce rayuwar Salma, yarinya 'yar shekara 16 da take tallan nono da fura, tana taimakawa mahaifiyarta. Salma kyakkyawa ce 'yar Fulani, tana da ƙwazo da biyayya. Ko da yake rayuwarsu ba ta da wadata, suna da kwanciyar hankali da farin ciki. Da sassafe, takan fita da kwano mai cike da fura, tana ƙetare hanya mai cike da ƙura da ramuka har ta kai kasuwar garin Gidan Ruwa domin saidawa. Rana ce ta Lahadi, rana mai sanyi da ta dawo daga talla, ta tarar da mahaifiyarta na shan ruwan sanyi a ƙarƙashin bishiya. Sun yi 'yar hira kaɗan, sannan Salma ta shige cikin gidansu mai katanga da ciyawa don hutawa. Amma kafin ta samu hutun da take buƙata, sai suka ji ihun mutane a waje. Ihu mai cike da tsoro da firgici. "'Yan bindiga! 'Yan bindiga sun shigo riga!" Gaban Salma ya faɗi. Kafin su yi yunƙurin tserewa, sai ga motocin Hilux guda biyu da manyan mutane riƙe da bindigogi. A cikin ƙanƙanin lokaci aka tattara dukkan 'yan matan da ke rigar, ciki har da Salma. Mahaifiyarta ta yi ƙoƙarin hana su, amma wani ɗan bindiga ya kwaɗa mata mari mai ƙarfi har ta faɗi ƙasa sumammiya. Salma ta yi kuka tana ihu, amma ba wanda ya saurare ta. Sun jefa su a bayan mota, sun rufe bakin duk wanda ya yi ƙoƙarin magana da ƙyalle mai wari mara daɗi. Suna ta ƙarar kuka a zuciyarsu. Motocin suka ja, suka bar rugar cikin hayaƙi da ƙura. Suna tafiya cikin daji mara iyaka. Bayan tafiya mai nisa da daddare, suka iso bakin teku, wani wuri da Salma bata taɓa gani ba a rayuwarta. A nan ne aka jefa su cikin wani jirgin ruwa, jirgi mara kyau, kamar wanda ake amfani da shi don safarar kaya ba mutane ba. Ruwan tekun ya yi duhu, iska tana kaɗa jirgin kamar zai tsage. A cikin jirgin aka cunkushe su kamar kaji a akurki. Ba ruwa, ba abinci, sai warin gumi da hamami. Salma ta zauna kusa da wata yarinya mai suna Hauwa'u, wacce take kuka tun daga rigarsu, idanunta sun kumbura, leɓenta sun bushe. "Salma, zan mutu," Hauwa'u ta faɗa cikin muryar rauni. "Ki haƙuri Hauwa'u, Allah zai cece mu," Salma ta ce, amma a zuciyarta tana barazanar fashewa da tsoro. Kwana 2 a cikin jirgin ba tare da abinci mai kyau ba, sai guntun biredi mai ƙwari da ruwa mara daɗi. Wasu daga cikin 'yan matan sun fara kasa daurewa. Da rana, rana mai zafi, da dare iska mai sanyi har cikin ƙashi. A rana ta uku, wata yarinya mai suna Fatima, 'yar shekara 14, ta faɗi a ƙasa, ba ta motsi. Sun jijjiga ta amma ba ta tashi ba. Ta mutu a cikin yunwa da ƙishirwa. Suka jefa ta a cikin teku kamar jaki marar rai. Salma ta kalli ruwan tekun, hawaye na malala a fuskarta. Zuciyarta ta yi nauyi kamar an ɗaura mata dutsen dala. "Ya Allah, ka cece mu," ta yi addu'a a ranta, amma komai ya kasance shiru. Bayan mako guda sun isa ƙasar Larabawa, wani wuri mai ƙayatarwa a bayyane, amma mai cike da tsananin wahala a gare su. Sun raba su daban-daban. Salma ta samu kanta a wani katafaren gida, inda aka mayar da ita baiwa, aikin wanke-wanke da share-share, ba hutu ba isasshen abinci. Mai gidan, wani tsoho mai mata biyu, yana wulaƙanta ta, yana duka idan ta yi kuskure, yana magana da ita kamar dabba. Kowace rana Salma na jin tsoro, Ko dare ko rana saboda cin zarafi da wulaƙanci na dukkan ɓangarori. Idan ta yi ƙoƙarin guduwa, sai a kamo ta, a dake ta da mari da bulala har sai jikinta ya kumbura. Ina mahaifiyata, ina rigarmu? Wannan ita ce tambayar da Salma ke yi wa kanta kowace rana, zuciyarta cike da ƙaunar gida, amma rayuwarta ta juye zuwa mafarki mai ban tsoro. A cikin wannan rayuwa ta wahala, Salma ta fara daina jin raɗaɗin duka saboda ta saba da shi. Idan ta kwanta da dare, tana jin kamar idan ta rufe idonta ba za ta farka ba, amma kowanne wayewar gari yana zuwa da sabuwar wahalarsa. Rayuwa a gidan Larabawa ya koma mafarki mai ban tsoro ga Salma. Da farko wahalar ta taƙaitu ne ga aiki tuƙuru da rashin hutu, amma da lokaci ya ja, abubuwa suka fi muni fiye da tunaninta. Matar gidan, Hajja Zainab, mace ce mai mugunta da zuciya mai tsanani. Duk lokacin da Salma ta yi kuskure, ko da ƙanƙanin abu ne, sai ta sha duka da bulala ko mari. Duk da haka, mafi munin azaba ya zo wata rana da dare, lokacin da ɗan gidan Ibrahim ya fashe da kuka ba ƙaƙƙautawa kuma babu dalili. Salma ta gama share falo, ta durƙusa tana ƙoƙarin cire ƙazantar da ke kan tiles, lokacin da Hajja Zainab ta shigo a fusace, idanuwanta sun cika da tsana a kan Salma. "Wato ke baki gama ba kenan? Har yanzu baki gama aikin ba? ‘Yar banza, an kawo ki kina wa mutane aiki, kin samu guri kin zauna?" Ta kurma ihu tana nuna ta da yatsa. "Ki tashi!" Ta fizgi Salma daga ƙasa, ta jefa ta a ƙasa kamar jaka. Da Salma ta yi ƙoƙarin faɗin "Yi haƙuri," sai Hajja Zainab ta ja ta da ƙarfi ta kulle ta a cikin wani ɗaki. Ɗakin da ake ajiye karnukan gidan guda biyu, manya masu zafi da mugunta. "Ki zauna nan sai kin koyi hankali." Ta rufe ƙofar da ƙarfi tana dariyar mugunta. A cikin ɗakin, wani wari da zufa na karnuka ya cika ko'ina. Karnukan biyu suna a kwance a kusurwa guda ɗaya, suna hura iska kamar suna jiran lokacin da za su kai hari. Da farko, Salma ta takure a kusurwa ɗaya daban ita ma, tana kuka tana addu'a. Amma bayan awa 6 yunwa ta fara cinta. A kwana na farko ta jure, a rana ta biyu, cikin yunwa da ƙishirwa, sai ta ga abincin da karnukan ke ci. Wani abinci mai wari ba shi da ɗanɗano. Cikin hawaye da mutuwar zuciya, sai ta sunkuya ta ɗiba, ta fara ci kamar dabba don kawai ta tsira da ranta. Ta kasance a kulle a cikin wannan ɗaki har na tsawon kwana 3, babu ruwa, babu abinci, sai na karnuka. Jikinta ya zama mai wari, fuskarta cike da hawaye. Duk ta yi datti. Idan ta yi kuka babu mai sauraro, duniya ta juye mata baya. A rana ta huɗu sai aka buɗe ƙofar ɗakin. Hajja Zainab ta tsaya tana kallon ta kamar wata dabba. "Kunyar mutane nake ji idan kin mutu a nan. Zo ki fita, ‘yar banza kawai." Ta ja ta da ƙarfi ta mayar da ita cikin gidan, amma tun daga wannan lokaci Salma ta daina jin kanta, zuciyarta ta mutu, ruhinta ya karye. Bayan makonni 2 da wannan azaba, wata rana Salma tana aikin girki a kicin, tana jin ƙananan kuka ɗan gidan mai suna Ali, wanda ke da shekara 1. Kamar yadda ta saba, ta ajiye girkin da take yi, ta ɗauke shi tana kwantar da shi a kafaɗarta. Ali ƙaramin yaro ne mai farar fata, kuma da yawa yana son zama tare da Salma fiye da mahaifiyarsa. Yaron ya shaƙu da ita, tana rera masa waƙoƙin Fulani don ya yi barci. Amma da rana ta zagayo, sai aka tsinci Ali kwance a ɗakinsa baya motsi, ya mutu. Gidan ya cika da kuka da ruɗani. Mahaifin Ali ya haukace, yana zargin duk wanda ke kusa cewa shi ya kashe masa Ali. Amma Hajja Zainab ta tsaya kai tsaye ta nuna Salma da yatsa. "Wannan baiwar ce ta kashe min ɗa. Na gaya muku tun farko cewa mayya ce, muguwa ce." Babu wanda ya saurari Salma. Kafin ta gane me ke faruwa, sai aka kira 'yan sanda. Suka zo suka ja ta da ƙarfi, suka jefa ta cikin mota, aka tafi da ita gidan yari. A gidan yari Salma ta ji tsoron da bata taɓa ji ba. Gidan yari na ƙasar Larabawa ba wurin da mace 'yar shekara 17 za ta iya rayuwa ba ne. Ta sha azaba, cin mutunci, kora da tsana a cikin masu laifi a cikin gidan yari. Bayan makonni 2, kotu ta yanke hukuncin kisa a kanta, cewa ta kashe Ali da gangan. Salma ta san bata aikata hakan ba, amma babu wanda ya damu da gaskiyarta. "Ya Allah, me nayi wa duniya?" Ta yi kuka cikin dare tana jin irin tsoron mutuwa da rashin 'yanci.
Ranar da za a kai ta inda za a aiwatar da hukuncin kisa a kanta, sai wani abin mamaki ya faru. A cikin gidan yarin, wani mutum mai suna Jibo ya zo gare ta. Bafulatani ne dogo mai gemu. A cikin gidan yari, wani mutum ya zo gare ta, dogo ne mai gemu. Ya ce mata, "Ni Bafulatani ne kamar ki." Ya ce cikin Hausa, "Na ji labarinki, na zo nan domin na taimake ki." Zuciyar Salma ta buga da ƙarfi, ta kasa gaskata cewa akwai wanda ke son taimakonta bayan duk azabar da ta sha. "Sunana Jibo, kuma na sha alwashin fitar da ke daga gidan yari ta kowace hanya." Ya ce yana da mutanen da za su taimaka. Sai dai kafin komai ya fara, sai wani abu mai ban mamaki ya faru. A cikin daren, lokacin da Salma ke zaune a kurkuku, sai wani jami'in gidan yari ya zo da sauri. "Ki shirya, za a kai ki wani wuri." Ba su faɗa mata inda za a kai ta ba, kuma Jibo bai dawo ba kamar yadda ya ce zai yi. Ranar aka ɗauke ta aka saka ta cikin wata mota mai tinti baƙi, suka yi tafiya mai nisa. Zuciyarta na ta bugawa, ta rasa ko taimako ne ko wata sabuwar wahala ce ke jiranta. Rayuwar Salma ta kasance darasi na rashin adalci, wahala da neman mafita. Shin Jibo zai iya cetonta? Ku kasance da mu a koda yaushe domin kallon ci gaban rayuwar. Ku kasance da mu a shafukan sada zumunta na Instagram, TikTok, Facebook. Kada ku manta kuma ku yi following ɗinmu, sannan ku yi subscribing a YouTube channel ɗin nan namu. Mun gode.
Tun tana ƙarama, Maryam ta kasance mai sha'awar abu na wani. Ko da lokacin tun tana da ƙananan shekaru, tana ganin kaya a gida ko kasuwa, idan ba ta same su ba, sai ta yi wata 'yar dabara ta ɗauka ba tare da wani ya lura ba. A cikin unguwarsu, an san ta da hankali da kyawawan ɗabi'u na zahiri. A lokacin da Maryam ta kai shekara 13, iyayenta sun lura cewa ana rasa wasu kayayyaki a gida. Akwai alama ko da yaushe abu mai daraja da tsada sukan ɓace daga gidan, ko kuɗi ko wani abu dai mai mugun tsada. Iyayenta suna tsammanin cewa ko dai ma'aikatan gidan ne ke ɗauka ko wani na kusa da su. Ba su taɓa tunanin Maryam cewa ita ke ɗauke-ɗauken kayayyaki a cikin wannan gidan ba, domin suna mugun alfahari da ita wajen tarbiyya da kula. Akwai wani lokaci da Maryam ta shiga ɗakin mahaifiyarta ta ɗauki wata sarƙa mai daraja ta sace ta. Mahaifiyarta ta rasa sarƙar, amma ba ta yi zargin Maryam ba, saboda tana ganin Maryam ba za ta aikata haka ba. Sai dai wannan hanyar ta sata da Maryam ta fara tun tana ƙarama ta ci gaba da haɓaka yayin da take girma. Da yake ba a taɓa kama ta ko sau ɗaya ba, ta yi imanin cewa babu wanda zai iya gane cewa ita ce ɓarauniyar ba. Bayan shekara da shekaru, Maryam ta kai lokacin aure. A unguwarsu, Maryam ta kasance mace mai kyau, wayayyiya kuma mai hankali. Saboda haka an sha sukar cewa za ta iya tsawon lokaci ba tare da ta samu mijin aure ba. A lokacin da ta kai shekara 23, wani saurayi mai suna Ahmad ya zo wurinta. Ahmad saurayi ne mai kirki, mai ilimi kuma mai wadata. Ya yi nufin ya auri Maryam saboda yana ganin tana da halayya masu kyau kamar yadda ake gani a zahiri. Bayan watanni 2 da ci gaba da alaƙarsu, Ahmad ya yanke shawarar gabatar da Maryam ga iyayensa. Mahaifiyar Ahmad mace ce mai tsananin lura da halayyar mutane. Ko da yake ta yi maraba da Maryam da fara'a, ta lura da wani abu daban a idanun Maryam. Maryam dai tana nuna dattako da ladabi kamar yadda aka saba, amma a zuciyarta ta riga ta lura kuma ta hango wata 'yar akwati a cikin ɗakin mahaifiyar Ahmad, wadda daga ganinta ta san tana ajiye gwalagwalai ne ko kuma wasu ɗan kunne da sarƙa masu daraja a cikinsa. Maryam sai ta fara tunanin yadda za ta iya mallakar wannan akwati ko kuma ta samu ta ɗauki wani abu da ya yi mata daga cikinsa. Sai ta fara tunani, tana duba dama, tana duba hagu. Ƙarshe dai har ta samu dama ta shiga wannan guri. Bayan sun gama hirar gaisuwa kuma kowa ya fita daga ɗakin, Maryam ta shiga cikin ɗakin mahaifiyar Ahmad a hankali. Da sauri ta buɗe akwatin, ta ɗauki wani Ɗan kunne da sarƙar gwal ta saka a cikin jakarta. Ta yi dariya cikin zuciyarta, tana ganin ta sake yin nasara kamar yadda take yi tun tana yarinya. Bayan kwana 2, mahaifiyar Ahmad ta lura cewa ɗaya daga cikin gwalagwalanta ya ɓace. Ta san ba kowa ba ne ya shigo gidan ba bayan zuwan Maryam. Amma ba ta so ta yi hanzarin yanke hukunci saboda ba ta da cikakken hujja. Saboda haka sai ta yanke shawarar yin nazari a hankali. Ahmad kuwa bai yi tsammanin akwai wata matsala ba, domin har ya fara tsare-tsaren aurensu da shi da Maryam. Amma wata rana sai Maryam ta ce wa Ahmad ya kamata ta zo gidansu domin ta gaishe da mahaifiyar Ahmad. Ai kuwa ba wani tunani a ransa sai Ahmad ya ce mata to ba damuwa. Suka sa rana ya kawo ta domin ta gaishe da mahaifiyar tasa. Sai mahaifiyar Ahmad ta tambaye ta a hankali lokacin Ahmad ya tashi daga gurin. "Maryam, kin ga wani abu daban a gidan nan lokacin da kika zo na ƙarshe?" Maryam sai ta shiga ruɗani, tana ganin kamar mahaifiyar Ahmad tana zargin cewa ita ta yi wannan satar. Amma a take sai ta ƙaryata da murmushi tana cewa, "A'a, ban ga komai ba." Mahaifiyar Ahmad ta lura da yadda Maryam ta yi gaggawa wajen bayar da amsa. Don haka ta yanke shawarar bincike ta sosai ta hanyar yin amfani da dabara. Sai ta shirya yin wani taro na biki na musamman, ta gayyaci 'yan uwa da abokanan arziki, wanda a ciki har da Maryam. Sai ta yanke hukuncin cewa za ta keɓance wani ɗaki domin ta ajiye abubuwanta masu tsada, masu daraja, domin ta lura za ta gano ɓarawon nata. Shin ko Maryam ce? Bayan biki ya ƙare, sai aka gano cewa wasu kayan masu tsada da gwalagwalai sun sake ɓacewa. A wannan lokaci, Ahmad sai ya fara ganin akwai wata matsala game da halayyar Maryam. Domin mahaifiyarsa ta gaya masa duk abin da ta lura da shi tare da cewa akwai yiwuwar Maryam ce ke ɗaukar kayan ba tare da sanin kowa ba. Ahmad sai ya fara tambayar kansa, to ita Maryam shin wace iriyar mutum ce ita? Duk da cewa yana son ta, ya san cewa ba zai iya yin zaman aure da mace mai irin wannan halin ba. A ƙarshe dai Ahmad ya yanke shawarar kawo ƙarshen alaƙarsu. Lokacin da ya je gidan su Maryam domin sanar da ita ya san cewa tana ɗauke-ɗauke, sai ta fashe da kuka. Tana neman gafara. Tana bayyana cewa bata san me ya jawo mata wannan sha'awar satar tun tana ƙarama ba. Amma Ahmad ba zai iya yin zama da mace mai irin wannan halin ba, saboda ya fahimci cewa hali irin wannan ba zai canza a sauƙi a lokaci ɗaya ba. Maryam sai ta bar inda suke zaune da Ahmad cike da nadama da kaico. Abin da ya faru ya yanke mata ƙauna daga aure, kuma ta fahimci cewa shaidar sata ba ta da tabbacin cewa ko da an ba ta dama ba za ta iya samun zaman lafiya ba. Duk da cewa ba ta iya ganin illar abin da ta aikata a baya, yanzu ta yi nadama mai zurfi game da yadda halayyarta suka rashe rayuwarta. Labarin Maryam ya zama darasi ga masu sha'awar abin da ba nasu ba. Duk lokacin da kake sata ko aikata rashin gaskiya, ba za ka taɓa gujewa sakamakon abin da ka aikata ba, ko da kuwa ya ɗauki lokaci mai tsawo.